يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka, wato gidan TV na Wisal, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nake cewa maraba lale da mu a cikin wani sabon shiri wanda ke kira zuwa ga a raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk musulmi ya san cewa Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ya zama wato wanda zai yi bayanin shari'ar Allah subhanahu ta'ala zuwa ga bayinsa, wanda zai shiryar da mutane zuwa ga tafarkin da Allah subhanahu ta'ala yake so, wanda shi ne wato tsakaninmu da Allah subhanahu ta'ala wajen aiwatarwa da aiki da shari'a da kuma abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar na Ƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya ce mana: wa in tuti'uhu tahtadu. To idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ku shiryu. Mafhumi kenan, idan ba mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mun halaka. Don haka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiwatar da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi ko ya aikata ko kuma aka yi a gaban shi ya tabbatar. Haka mu aiwatar da duk abin da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa a lokacin shi bai yi shi ba, mu aiwatar da barin shi, wato mu nisance shi. Wannan shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin shari'a da hanyoyi na tafarki ga al'ummarsa, har yake cewa a cikin wani hadisi: ba wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala face na shiryar da ku, na nuna muku shi. Haka ba wani abu da zai nisantar da ku daga Allah subhanahu wa ta'ala ko ya kusantar da ku zuwa ga wuta face na muku bayani akan shi, na hane ku daga gare shi. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko ka ba sai shiriya ga talikai. Kenan duk abin da manzon Allah rahama ga talikai, kenan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi rahama ne, tausayi ne, jinƙai ne. Domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Tauba cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hakika manzo ya zo daga cikin ku mutane, an aiko muku manzo. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahala ku, zai sa ku cikin takura da damuwa, yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nauyi, wato baya so abin da zai sa ku shiga cikin wani yanayi na damuwa ko takura. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai kwaɗayi ne zuwa ga shiryanku, zuwa ga daidaitonku da gittuwarku akan tafarki na Allah subhanahu wata'ala. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jinƙai ne da tausayi ga mu'mini. Kenan maganan cewa wani abu daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai takura a ciki ko akwai damuwa, wannan ya saba wa koyarwa ta Qur'ani.
Ya saba ma abin da Qur'ani ya zo da shi, cewa manzon Allah sallam rahama ne, mai jinƙai ne, mai tausayi ne, baya son ya wahal da al'ummarsa. Mu dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ya an so sallah. Dubi lokacin da ya dinga koma wajen Ubangiji domin a rage sallan nan daga 50 har ta koma zuwa ga 5, saboda tausayi zuwa ga al'ummar shi. Lokacin da aka ce a karanta Qur'ani akan harafi ɗaya, akan yanayi ɗaya, Balarabin kaza da Yaman da Makka da Madina, kowa ya karanta akan yanayi, wato da salo na zance ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga neman ƙari wajen Ubangijin shi cewa a taimaka a ƙara yalwata wa al'umma domin su samu kowa ya iya karanta Qur'ani ya mashi sauƙi, har Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙa shi ne muke gani, wala qad yassarna al-Qur'ana lizikr. Don haka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne, jinƙai ne ga al'umma. Haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi rahama ne da jinƙai. Allah subhanahu ta'ala a cikin addinin mu bai so mana wahala ba da takurwa. Ma jahu alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku damuwa da takura a cikin addinin ku ba. Don haka duk abin da addini ya zo da shi abu ne wanda mutum zai iya aiwatarwa cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, cikin so ga ubangijin shi, yana mai kwaɗayin ladan Allah subhanahu ta'ala, yana mai tsoron azaban shi. Abu ne ba wanda zai buwaye mutum ba. Shi yasa a cikin addu'a wadda ta zo a ƙarshen suratul Baqara, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Allah, kada ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba, wato na ibadu da hukunce hukunce. Allah subhanahu ta'ala ya ce qad fa'alt, kamar yadda cikin Sahih Muslim. Allah ya ce na yi muku wannan. To don haka matashiya ta farko da nake so na yi a wannan shiri namu na Murayar Sunna shine rahama da jinƙai da tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa duk abin da ya zo mana da shi shiriya ne, kuma tafarki ne madaidaici, kuma shi ne hanya da tafarki da zai kai mu zuwa ga aljanna. Idan muka gane wannan, sai mu zo mu ji me sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, ta bibiyan malamai ma'abuta sanin ilimin hadisi ɗin nan suka yi bayanin cewa wannan hadisi ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zo ta hanyar hadisi ingantacce na zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ayyukan da sahabbai suka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji ko labari ya isan masa ko ya sani cewa an yi kaza, kuma ya bar su akan haka ya tabbatar da su. Wannan sunna ce ta aiki ko ta zance ko kuma ta tabbatar da abin da aka yi a gaban shi, ita ake cewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ƙoƙarin bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ibadun shi, a babi na aqida da imani, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa sahabban shi na imani ko na aqida, wato bauta Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaita shi da bauta, ko kuma na ibadu waɗanda ake na yau da kullum, sallah, azumi da zakka da sauransu, ko kuma na ɗabi'u na zamantakewa, na kasuwanci, na auratayya, duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi sunna. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu a cikin ayoyi da dama a cikin Qur'ani cewa mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce mana: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Idan kuna son Allah subhanahu ta'ala, to ku bi ni, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi ni, Allah subhanahu ta'ala zai so ku. Shi kenan alama ta son Allah subhanahu ta'ala, alama ta son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bin tafarkin shi. Duk abin da ya tabbata yayi ko yayi umarni a yi ko ya gani an tabbata, kai abin da ya tabbata na siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ayyukan da yake aikatawa na ɗabi'un shi, mutum ya kwaikwayo da shi, har irin sa kayan shi, irin zaman shi, irin cin abincin shi, duk wanda yana cikin ƙoƙarin bin tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin wata aya cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Abun koyi mai kyau a gare ku yana wato wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne, wato abun koyi kyakkyawa gare ku, ku mu'mini, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wanda zai wannan sai wanda liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda yake fatan wato alkhairi da fatan cin nasara da fatan samun rabo da alkhairi wajen Allah subhanahu wataala, shine zai ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi. Da haka idan muka ci wannan cewa sunna ita ce duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sunna ingantacciya. Ina maimaita kalmar ingantacciya gare mu domin cewa akwai abubuwa da yawa da aka yada aka jingina su ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su tabbata zuwa gare shi ba. Ko mun san hatsari da halaka da ke cikin kago abu a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da cewa shi ya faɗe shi ba ko shi ya umarni da shi. Duk yadda abin nan ya ƙayatar da mu, duk iya abin nan muke ga cewa yana da kyau a addini, baya halatta mu yi, domin idan muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, to ba irin sauran al'umma ne da aka yi wa ƙarya ba. Wato ƙarya da za a yi wa manzon Allah sallam ta fi tsanani, domin ka mai da ita addini wanda za ka sa mutane su dinga kwaikwayo suna bi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ba shi ya faɗa ba. Shi yasa ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, ya ƙago ƙarya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ba ni na ce ba, to ya tattali makoman shi. Da haka a cikin wannan shiri namu na Muraya Sunna za mu yi ƙoƙari mu yi magana akan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sunnoni waɗanda suke mutane sun kamar sun manta da su, har suna ganin kamar ma ba sa cikin shari'a, bayan sun tabbata a cikin hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin sunnonin nan, ko da yawa daga cikin su, suna da falala mai girma wanda ya wajaba mutum ya riƙe da su domin samun rabo. Magabata sun kasance suna bibiyan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙarin kare ta da kiyaye ta da tsayuwa tsayin daka a kanta, ba sa yi wa kowa wato ƙawance a kanta, wato su ga ka saba ta su ƙyale ka su maka dariya, ba sa haka, komai matsayinka, komai girmanka, komai kusancinka. Shi yasa za mu ga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne, ya zo wata rana a masallaci sallar Juma'a, sai ya ga sai liman yana huɗuba. Limamin nan shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Da haka da sahabin ne ya shigo, sai Umar bin Khattab yana cikin huɗuba ya ce, sai yanzu wane kake zuwa masallaci? Sai ke cewa wallahi kiran sallah kawai ne ji na yi alwala na zo, ban tsaya komai ba. Sai ke cewa kuma alwalan ma kai bayan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni cewa ayi wanka, wanka na Juma'a, wanda da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa sunna ne, ta cewa hadisai sun zo akan nuna wajibcin shi, amma bai sanya Umar bin Khattab ya ga girman wannan sahabin ba ko matsayin shi a musulunci ko cewa ana yin huɗu ba, sai da ya mashi magana ya tunatar da shi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka yake umarni da shi a irin ranar Juma'a. Haka Sayyidina Abdullahi bin Umar wata rana ɗan shi yake cewa, yake rawaito hadisi yana faɗa wa mutane, daga ciki akwai ɗan shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana mata zuwa masallatayya na Allah idan suka neme ku, matan ku suka ce su je masallaci su ji wa'azi, su ji nasiha, su yi sallah. Shi kuma ɗan shi Bilal sai ya ga cewa a ai mata yanzu shigan da suke yi da sa turaren da suke yi tun a lokacin su da irin shigar da suke yi ya kamata a hana su. Ce wallahi la namna annahunna, ce za mu hana su, ba za mu bari su tafi ba. Ibn Umar ya ga wannan cewa wato kamar akwai tsaurin ido a ciki, a ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi kaza ka ce sai ka yi. Ya ce na ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ka ce sai ka yi, ba zan sake maka magana ba. Ya zage shi, ya yi mashi zagi mummuna. Ku dubi irin wannan kula da kiyayewa da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka haka magabata suke, haka suka rayu suna riƙe sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su cika bambancewa cewa wannan wajibi ba ne ko wannan sunna, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata za su yi shi. Shi yasa wani ya zo wajen Ibn Umar, kamar yadda ya zo cikin sunan, cewa yake cewa Ibn Umar cewa al-witr sunna, Am wajib? Shin wutir cewa dole ne sai na yi shi? Sai na yi sallar wutiri, shafa'i da wutiri dole ne? Sai yake ce mashi autaran nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa autaran muslimuna min ba'di. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wutiri, musulmai bayan shi sun yi wutiri. Me kake tsaya kana tambaya? Ya ƙara maimaita mashi, ya ƙara maimaita mashi har su uku. Imam Malik ya fitar da hadisi a cikin Muwatta. Da haka wannan yake nuna cewa su suna riko da duk tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, sa kayan shi, maganar shi, duka suna ƙoƙarin su kiyaye su aiwatar da ita a rayuwarsu, domin sun san nan ne tsira take. Da haka mun ba a cikin wannan shiri za mu tattauna akan wasu al'amura, wasu wato sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anda wato kamar an manta da su, tare da cewa suna da falala mai girma. Da haka a cikin wannan shiri namu na Muraya Sunna za mu yi ƙoƙari mu yi tsokaci, mu yi nusarwa zuwa ga wasu sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anda mutane kamar sun manta da su ko sun gafala a kansu, tare da cewa ɗimbin ladan da suke tare da su, domin mu samu falala guda biyu: falalar raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falalar aikata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnonin nan suna da yawa a babuka da dama na wato ibada da zamantakewa. A biyo mu sannu a hankali a cikin wannan shirin domin mu tattauna akan wa'annan sunnoni, da fatan wato za a tarbe mu a shiri na gaba inda za mu yi bayani akan wannan sunnonin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.